Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Neymar Junior. An bayyana cewa ɗan wasan zai sanya hannu tare da karɓar albashin euro miliyan 12 a duk shekara. Yarjejeniyar ta kusan kammaluwa. Neymar yanzu yana tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a hukumance domin ya soke kwantiraginsa. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil Neymar zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne a kyauta da zarar Barcelona ta kammala saita matsalar tattalin arzikinta a hukumance. Za ta ɗauki ɗan wasa Neymar nan da nan, in ji rahoton Lapato TV. A nan kuma a hukumance an tabbatar Yusuf Chermiti ya rattaba hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton akan kuɗi kusan euro miliyan 18, inda ya amince da kwantiragin shekaru 4 har zuwa ƙarshen watan Yunin shekarar 2028, kamar yadda shafin yanar gizon ƙungiyar ya bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa Leandro Paredes tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray suna tattaunawa akan cimma yarjejeniyar sharɗan sirri. An bayyana PSG da ƙungiyar ta Turkiya sun cimma yarjejeniya a kan biyan farashin euro miliyan 6 a kan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Argentina, in ji jaridar Eleco. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Saudi Arabia za su kasance har zuwa ranar 20 ga watan Satumba domin damar siyan 'yan wasa, yayin da mafi yawancin ƙungiyoyin Turai za su kasance har zuwa ranar 31 ga watan Agusta ko kuma 1 ga watan Satumba domin sayan 'yan wasa kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tare da ɗan wasan gabanta Victor Osimhen sun kusa kulle yarjejeniya a kan tsawaita kwantiragi, in ji Gianluca Di Marzio. A wani furici da ya yi, wakilin ɗan wasan tsakiya Jorginho, João Santos, ya bayyana cewa na tabbata Jorginho zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yana farin ciki a Ingila kuma zai ci gaba da aikinsa a nan. Na samu wasu tayi daga ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya a kan Jorginho, amma zai zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mun yanke shawarar hakan, kamar yadda wakilin nasa ya shaidawa TMW. An tabbatar Harry Kane zuwa ƙasar Jamus kuma ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An kammala yarjejeniya a kan biyan euro miliyan 100 da ƙarin euro miliyan 20. Yarjejeniyar da aka amince da ita tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An bayyana cewa ɗan wasa Kane zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 4 a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Yarjejeniyar ta tabbata ne bayan ingantattun tattaunawa da aka yi tsakanin ƙungiyoyin. Harry Kane yanzu ya zama tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma yanzu sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Mohamed Daramy zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Reims. An gama yarjejeniya kuma an tabbatar. Yanzu ana shirya takardu tsakanin ƙungiyar Ajax da Reims domin kammala canza wurin. Reims za ta biya euro miliyan 17 da ƙari. Hakanan an cimma yarjejeniyar sharuɗan sirri. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta ci gaba da tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan cinikin ɗan wasa Mohamed Kudus. Brighton da Ajax za su ci gaba da tattaunawa a yau don kammala cinikin Mohamed Kudus. An cimma yarjejeniya ta baki tsakanin ƙungiyoyin biyu. Sharɗan sirri ba zai zama matsala ba, kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓin ƙarin shekara ɗaya ta yin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ga ɗan wasa Mohamed Kudus. An bayyana cewa Brighton na son kammala yarjejeniya a cikin sa'o'i 12 zuwa 24. Kudus yana son a kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a sanya batun sakinsa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton take amincewa da buƙatar ɗan wasan. Za a ci gaba da tattaunawa yayin da Brighton ke son ƙulla yarjejeniya a tsakanin awanni 12 zuwa awanni 24. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tattaunawa kai tsaye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin neman siyan ɗan wasan bayan ta Benjamin Pavard. Manchester United na tuntuɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kai tsaye akan ɗan wasa Benjamin Pavard. Bayern Munich na son a biya ta jimillar euro miliyan 30 domin barin ɗan wasa Pavard ya tafi. An bayyana cewa Pavard ya riga ya ce eh ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a buɗe take domin siyar da ɗan wasan. An tattauna tsarin biyan kuɗaɗe da canza wuri.
Kawo yanzu dai abin da ya rage shine kammala yarjejeniyar da sanya hannu a kan takardu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sake neman siyan ɗan wasa Lucas Paqueta a kan biyan euro miliyan 101. West Ham United ta ƙi amincewa da tayin, yayin da ƙungiyar ta bayyana cewa sai an biya ta jimillar euro miliyan 110 domin siyar da ɗan wasan na ƙasar Brazil. Za a ci gaba da tattaunawa, kuma ƙungiyoyin biyu suna da yaƙinin za su iya kammala yarjejeniyar duk da rahotannin da aka bayyana a jiya. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan tsakiya Marco Verratti, wanda aka bayyana cewa baya cikin shirin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique, in ji Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta yi tunanin zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Romelu Lukaku a matsayin wanda zai mai mata gurbin ɗan wasa Harry Kane, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji jaridar Gazzetta dello Sport. Rahotanni da dama sun bayyana cewa an baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tayin masu tsaron raga da yawa a wannan rana, amma kocin ƙungiyar ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya fi son ɗaukan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla Yassine Bounou a kan sauran masu tsaron ragar, inji Rodrigo Paz.
Shin ko kun san inda za ku samu data mai sauƙin farashi da kuma auki? Ina masu matsalar data ko son fara kasuwancin data? Ohoho, ga dama ta samu. Za ka iya farawa da jarin ₦500 kacal a kamfanin Fasbir Data. Datar Fasbir tana da ƙarfin network da auki tare da ƙargo. Muna sayar da kowane kalar data kamar MTN, Airtel, Glo, kai har da Manan Mobile a sauƙin farashi. Abin da ya rage muku kawai ku shiga browser wayarku, ku danna fasbir.com.ng ku yi rajista domin more naku gara basar. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu da lambar waya kamar haka: 08061174333. Fasbir Data mai sauƙin farashi a ko'ina a faɗin duniyar nan.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.